Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji wani ɗan dako da ba za a shi ladan dakon nasa ba. Yau shekaru ɗaiɗai har 24 zuwa da 5 da fara shirin Taskar Labarai, ba kuma za a manta da Hajiya Maryam Baba Yara ba.
Dare ɗaya Allah kan yi bature, wani zomo ya zama miloniya dare ɗaya sakamakon wasu miliyoyin nerori da iyayen ɗakinsa suka bar masa.
Wane mutum? Gwamnatin jihar Bauchi ta ba da umarnin ƙara aure ga kowane magidanci mai mata ɗaya.
Auren mace ga mai sukuni fiye da ɗaya kan sa magidanci ya rayu daram daƙau.
Tarƙash, za ku ji yadda wata uwar gida ta rabauta da bulala ɗaiɗai har 80.
4, 5, 10, 30.
Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir, amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
يا أيها النبي حسبك الله.
Cibiyar kimiyyar Alƙur'ani ta ƙasa da ƙasa wadda aka fi sani da International Institute of Quranic Science IIQS tare da haɗin gwiwar Khairun Consultancy Services Limited ta Jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u University wato Khairun na farin cikin sanar da jama'a kan shirye-shiryen fara karatun Alƙur'ani mai girma na lokaci-lokaci da za a ƙaddamar. Za a rinka gudanar da karatuttukan ne a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi a harabar jami'ar da ke Gadon Ƙaya a nan jihar Kano. An samar da cibiyar IIQS ne da nufin bunƙasa daraja da kimar ilimin Ƙur'ani mai girma ta hanyar koyar da bincike haɗi da rubuce-rubuce tare da samar da babbar cibiya ta bincike akan ilimin da Alƙur'ani ya kunsa. Akwai kuma ƙirƙirar sabbin dabarun koyar da Alƙur'ani mai girma da suka dace da zamani game da gogar da zakakuran malaman Alƙur'ani na tsangaya domin tafiya kafaɗa da kafaɗa da malaman makarantun zamani. Ta samar da haɗin gwiwa da fahimtar juna tare da yin aiki duk da cibiyoyin bincike na addinin Musulunci na duniya da mashahuran malamai game da yin amfani da fasahar zamani wajen bayyanawa da kuma yaɗa ilimin da Alkur'ani mai girma ya kunsa. Domin neman ƙarin bayani, maza ku garzaya cibiyar kimiyyar Alkur'ani ta ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u wato Khairun a harabar jami'ar da ke Gadon Ƙaya, ƙaramar hukumar Gwale, kan titin tsohuwar Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, ko kuma a kira lambar waya 09035787731.
To madalla. Ma sauraro, kamar kullum, Baraya Mami ya yi labulen shirin da rahotonmu na guzarin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji wani ɗan dako da aka ce ba fa za a ba shi ladan dakon nasa ba. Ko ina dalili? Malam Ɗayyabu Umar Mai Rano na tafi da ci gaban labarin.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya ba da labarin wannan ɗan dako da ba za a ba shi ladan dakonsa ba. Ya ba da labarin ne a hadisin da Imamu Muslim da Turmuzi da Ahmad suka rawaito, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da sahabbansa, "Kun san wane ne mara komai?" Sai suka ce, "Mara komai a cikinmu shine wanda ba shi da dirhami ko wani abin amfani, kamar yanzu dai a ce mara ko kwabo kuma mara wata kadara." Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Mara komai a al'ummata shine wanda zai zo ranar lahira da ladan sallah, da ladan azumi, da ladan zakka, amma an samu ya zagi wancan, ya yi wa wancan ƙazafi wato sharri, ya cinye kuɗin wancan, ya zub da jinin wancan, ya daki wancan, sai a ɗebo daga ladansa a baiwa wancan.
Wancan ma a bashi lada daga ladan ayyukan can nasa. Idan ladan suka ƙare tun kafin a gama biyan bashin waɗanda ya cuta, sai a riƙa ɗebo zunubansu ana lafta masa, a ƙarshe a jefa shi wuta. Don haka idan har so kake kada ladanka ya zama wasu ka yi wa dako, to sai ka guji cutar jama'a a nan duniya. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku wani aiki da yake tserar da mutum daga baƙin cikin lahira. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To sannu malam, Allah kuma ya bada lada. Masauraro, tarihin Taska dai aka ce ba zai taɓa kammaluwa ba, sai an taɓo su Kallabi Tsakanin Rauna, wato dai Hajiya Malama Maryam Baba Yaro, wacce ta ce har yau har magajin gobe, Taska fa tana cikin jinin jikinta. A ci gaba da tarihin Taska na shekaru 24 zuwa 25, wakiliyar Taska, Khadija Lawan Sani Daneji, na tafa da ci gaban labarin.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Taskar Mako.
Masu salon magana kan ce kyawun alkawari cikawa. Cikar shekaru 24 zuwa da biyar na Taskar Labarai, taska mai 'ya'ya da yawa, domin kuwa ita ce ta haifi 'ya'yaye da dama a gidajen rediyo da ke faɗin jihar Kano. Kana kuma ta yaye mashahuran mutane gogaggun 'yan jarida waɗanda suka yi ayyuka a ciki da wajen ƙasar nan. Irin su Hajiya Maryam Baba Yaro, guda daga cikin jigajigan da suka gabatar da shirin Taska, wacce a halin yanzu ta kammala aikinta na gwamnati cikin lafiya da kwanciyar hankali, har ma kuma ta turo da wani saƙo, ta ce a shaidawa al'umma tana nan cikin ƙoshin lafiya, tana kuma alfahari da shirin Taska.
Alhamdulillah, gashi yau Allah ya sa ma muna daga gida muke jin shirin, kuma shirin har gobe ruwa na maganin dauɗa yana ƙara gaba-gaba, sai dai a ce za a yi irinsa. Mun gode wa Allah kuma mun yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ku kuma ma'aikatan gidan rediyo waɗanda ba dare ba rana kuke yin aiki, wato duk ƙuruce ku ta ƙare a waɗannan hada-hada ta yi wa al'umma hidima. Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah ya nuna mana ta shekara 30 haka.
Da sannu dai za mu ci gaba da kawo muku mashahuran mutane da suka gabatar da shirin Taska da kuma labaran da suka yi shura a cikinta a wancan lokaci. Ku dai kawai ku ci gaba da bin shirin na Taskar Labarai. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskar Labarai.
Allah sarki Taska, mai goman dare, mai AM da FM, mai Kano da maƙotan jihohi. Haka zalika, a ci gaba da kawo muku bambance-bambancen da ke tsakanin matar birni da ta karkara. Yanzu haka dai wata dattijuwa ta ce ai bambancin ma dai a fili yake, domin kuwa ita matar birni wai 'yar sarki ce, mijinta ne kaɗai tamkar bawa, ita kuwa matar karkara ita abbaiwa, shi ko mijin nata shine shalele, kamar da yadda Hajiya Ladi Ciranci ta yi mana ƙarin haske.
Matar karkara ta fi kyautata wa mijinta, shi kuma namijin birni ya fi kyautata wa matarsa. To matan birni ina ta ga rumbun bare za ta yi casa ta waye, ita kwata ƙauye ta saba. Wani zubin ma su suke noman a wani guraren, ban ce da kai duka ba, amma wani guraren su suke noman matan ƙauyen, kuma su za su casa, su za su yi komai.
Wane mutum? Shi kuwa wanda dattijo mai suna Malam Ɗanjuma Inusa, mai sana'ar sayar da adaidaita sahu, ya ce dai ai matar karkara ita ce jurau, duba da wahalhalun da take zagewa ta yi domin dai ‘ya'yanta da kuma mai gidanta.
Kaga mu a lokacin mu za ka ɗauko hatsi a rumbu ka bata ta sussuka ta daka ta surfa ta yi abinci. Yanzu ko kaga matar birni ai ba a fara ma wannan ba ko?
Mutan ƙauye suna kula da makota, idan ka zo garin su su yi maka kyauta. Kunu mai samu samu gun kakata, muna yin gaɗa yaraye 'yan mata. Cirban duniya raye kanwata miyo rawa.
To wannan kenan. Hausa da suka ce babu nakasashe sai ƙasashe. Yanzu haka dai an ce wani matashi mai hannu ɗaya ya rungumi sana'ar faskaren itace A matsayin sana'ar da zai samu ɗan abin kaiwa bakin salati, maimakon barar allazi wahidin. Manzal Muhammadu Hausawa shi ya lalubo wannan rahoto, gashi kuma da ci gabansa.
Babu shakka, kamar yadda masu iya magana suka ce, babu nakasashe sai ƙasashe. Wannan haka yake, duk wanda ya arba da wani matashi ɗan kimanin shekaru 40 a duniya da ke sana'ar yin faskaren itace a garin Kafancan, sai ya tsaya ya sake kallonsa cike da mamaki. Mutane da dama suna mamaki a duk lokacin da suka fara ganina a karon farko ina faskaren itace da hannu ɗaya, in ji mai larurar. A sanadiyar haka ma na sha samun kyaututtuka daban-daban daga mutane iri-iri da suke cewa ina burge su, in ji Sunday Bulus, mutumin Kafancan. Akwai wanda ya bani kyautar babbar waya saboda na burge shi, a lokaci guda kuma na bashi tausayi. Haka nake samun mutane iri daban-daban da ke tausaya min ganin irin halin da nake ciki na larura, amma hakan bai kashe min zuciyata na ɗau ƙoƙo ina bin titi da loko ina bara ba. Mr. Sunday Bulus bai daɗe da fara sana'ar ta faskare ba, domin yanzu shekararsa ɗaya da farawa. Kamar wasa wani ya tsokane ni ko zan iya yi masa faskare a gidansa in zo in yi, zai biya ni. Na ce masa ƙwarai kuwa, me zai hana, ban taɓa yi ba. Amma na amsa masa kuma na je na yi masa tsaf, nan take ya biya ni, ya kuma buƙaci na ci gaba da zuwa ina yi masa yana biya na. Daga nan aikin yakan kama, inda wasu suka fara gayyatarsa, musamman masu sayan itatuwa don su faskara su sayar. Ya ce yakan yi faskaren ₦3,000 a rana idan akwai aiki, idan kuma babu sai ya samu abin da ya samu ya haƙura. Haka kullum ake yi masa yana yin aiki. Ya ce iyakar karatunsa ya tsaya ne a ƙaramar sakandare inda ya kammala aji uku, amma bai samu damar ci gaba da karatun ba saboda rashin mai ɗaukan nauyinsa. Amma ice da fa ya ɗau ƙoƙo ko kwano ya tsaya a bakin titi yana mumbarace ku duniya allazi wahidin, gwara ya saɓa gatari yana aiki yana samun kuɗi. Dama ai haka ike, babu nakasashe sai ƙasashe. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
Lallai kan Munzali. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Hukumar makarantar Hussaini Adam Federal Polytechnic Kazaure ta fara ɗaukar ɗalibai na zangon karatu na shekarar 2024 da 2025 a sashen ta wato Hafed Poly da ke Kazauren jihar Jigawa. Makarantar Poly Kazaure na gudanar da kwasa-kwasai a matakin diploma da Higher National Diploma wanda ke da cikakkiyar amincewar hukumar NBTE da suka hada da ND Computer Science, ND Civil Engineering, ND Mechatronics Engineering da kuma ND Mechanical Engineering, ND Quantity Survey, ND Estate Management, ND Architecture, ND Mass Communication, ND Forestry and Environmental Technology, ND Agricultural Technology, ND Building Technology, sai ND Urban and Regional Planning, ND Business Administration, ND Banking and Finance, ND Public Administration da kuma ND Hospitality Management. Sanarwa daga Nura Shehu Gaya, Deputy Registrar Admission.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani wato solar fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtakar ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigiriya Hadejia Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
To barkanmu da dawowa. Da ke kuma an ce harshen kafa alƙalinka, yanzu haka dai wata mata ta yi ɓarin zance, har kuma ta janyo wa kanta bulala ɗaya har 80 a gaban kuliya manta sabo. Ita dai wannan baiwar Allah mai suna Rakiya Abdulaziz da ke can jigawar Amarawa, ana zargin ta ƙalawa kishiyar ta ƙazafin sata da kuma yawon banza a wani salo na tsananin kishi tsakaninta da abokiyar zaman nata mai suna Binta Abdulaziz, ƙaramar hukumar Warawa, inda ita kuma malama Bintar ta garzaya gaban kuliya manta sabo domin dai tantance aya da tsakuwa. Ƙarshe kuma mai shari'a Malam Hisham Umar Khalid, alƙalin Gogel da ke shari'a court, ya yanke wa malama Rakiya hukuncin bulala 80 da kuma zaman gidan kaso na wata ɗaya domin dai ya zama izina ga 'yan baya.
Ɗaya, biyu, uku.
Sai dai bayan fitowa daga kotun ne kuma wakiliyarmu ta tuntuɓi wacce ake zargi, Malama Rakiya, ko me za ta bayyana?
Irin zargin da nake mata, ta ce wai tana da ɗa ya mutu kuma ɗan. Ta ce wai hege ne, ina ce mata hege ne. Sannan na biyu ta ce idan ta samu ciki, ta ce ba na mijinta ba ne.
To ita ma daga ɓangaren mai ƙara Binta ta yi wa taska ƙarin haske.
Tana zargina da na ebi hatsinsa ina kai gidan mai unguwa. Tana ƙasabi na in na samu ciki ba na Abdulaziz ba ne in na haife.
Ya kuke da ita?
Kishiyata ce.
Haka fa, shi ma dai Malam Abdulaziz bai gidan waɗancan mata ya yi wa taska ƙarin haske cikin shashshekar kuka.
To wannan hukunci da aka yi, sai dai mu yi addu'ar mu nemi kotu ta yi mata ahuwa akan abin da hukunci.
Allah shi kyauta. To har yanzu dai muna kan wannan batu na kotu, inda a nan ma daga can kotun majistire mai lamba 80 da ke da zamanta unguwar Gyaɗe-gyaɗe. Alhamis ɗin nan ce kotun ta yanke wani magidanci hukunci bisa samunsa da hannu dumu-dumu da laifin cin zarafin wata jami'ar lafiya ta hanyar sharara mata wawa keken mari. Wakilinmu na kotu da 'yan sanda Abubakar Abdulkadir Uran ya halarci zaman kotun. Gashi kuma da cikakken labari.
Magidancin mai suna Isa Abdullahi, mai shekara 28 a duniya, mazaunin unguwar Maidile a nan Kano, ya gurfana gaban mai shari'a Alhaji Muhammad Isa ne bisa zarginsa da laifin cin zarafin ma'aikaciyar jinyar ta hanyar lakaɗa mata duka, laifin da ya saba da sashe na 267 na kundin Penal Code. Tun da farko dai mai gabatar da ƙara gaban kotun, Barista Abdulsalam ɗan mai ɗaki, ya bayyana wa kotun cewa wanda ake zargin mai suna Isa Abdullahi ya taka har asibitin na Zoo Road ne inda ake baiwa ɗansa kulawar lafiya. Ake zargin ya lakaɗawa ma'aikaciyar jinyar da ke duba ɗan nasa duka a kafaɗa bayan ya sharare ta da mari. Sai dai bayan da aka karanta masa ƙunshin tuhumar ya amsa ba tare da an kai ruwa rana ba. Nan take kuma sai kotun ta same shi da laifi dumu-dumu, inda mai shari'a Majistira Alhaji Muhammad Isa ya hore shi da zaman gidan gyaran hali na mako guda ba tare da zaɓin biyan tara ba bisa samunsa da laifin na cin zarafin matar. Har ila yau kotun ta hore shi da ya biya matar naira 53,000 a matsayin kuɗin maganin da ta sha bayan da ya yi mata dukan, ko kuma ya sake shafe watanni 6 a gidan gyaran hali idan har ya gaza biyan waɗancan kuɗaɗe. Bayan fitowa daga zaman kotun kuma ma'aikaciyar jinyar ta bayyana yadda magidancin ya azabtar da ita a ƙoƙarin kulawa da lafiyar ɗansa.
Ina ƙoƙarin sa safar da zan duba yaron, kawai sai na ji saukar wannan marin. Na ce masa, "Malam, me na maka zaka mare ni?" Sai ya kawo min wani. Na zo kaucewa ai sai ya same ni a nan gefen wuyana da wajen kafaɗa na. To wannan na biyun ma ya fi min illa sosai, dan sai da na ji komai ya ɗauke.
Ni dai shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta jihar Kano, Comrade Ibrahim Mai Ƙarfi, ya bayyana gamsuwa da hukuncin.
To bata samu rauni ba, amma dai ko da lakaci hanci yayi ya ci mutuncinta kuma ya ci mutuncin aikin, domin ba ita kadai ya taba ba.
Gani ga wane dai ya isa wane tsoron Allah. Abubakar Abdulkadir Uran a taskar labarai.
Idan shirin ya leƙa jihar Niger kuwa, Yanzu haka dai gwamnatin jihar ce ta umarci ilahirin magidantan jihar masu mata ɗaiɗai da cewar ya fa zama wajibi su ƙara aure muddin dai suna da buƙatar su rayu cikin ƙoshin lafiya da kuma tsawon rayi. Tarƙash. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso na tafa da ci gaban labarin.
Jerin gwanon rahotannin da aka samo daga 'yan jaridun da aka ɗora wa alhakin yayata manufofi da ayyukan gwamnan jihar Neja, Architect Umar Bago, sun tabbatar da cewa gwamnatin jihar ta Neja ta jawo kanta ɗaura zaren musayar kausasan maganganu daga ɗimbin matan auren jihar, hususan wanda giyar kishi ta motsawa, ƙarshe kuma suke ganin beken gwamnatin da a wannan gaba gwamnan ke roƙon magidanta su yi duk mai yiwuwa su riƙa ƙara aure, labudda a cewarsa magidantan na da mafarkin yin doguwar rayuwa cike da armashi da kuma farin ciki. Kwamishinan fadar gwamnatin jihar Neja, Abubakar Usman Wushishi, ya ce shawarar da gwamna ga mazajen jihar ta Neja na a bisa turba biyo bayan kware-kwaren nazari da hukumance aka yi kuma aka bankaɗo rayuwar dubban magidanta masu mata ɗaiɗai a jihar na cike cikin tasku, kama daga kan cutukan damuwa, rashin tabbas da kuma uwa uba faɗi tashi a bagiran da a iya cewa barazana ce ga 'yan mata masu tasowa a faɗin jihar. Bincike ya nuna jihar ta Neja dai na kan gaba a jihohin Arewa da ke fama da yawan 'yan mata da dubban zawarawan da ba su da mashinshini a faɗin jihar. Ba iya nan ba, mahukunta a Nejan sun ce ba daidai ba ne a ƙoƙarin faranta ran mace ɗaya magidanta su yi ta rayuwa ɗauke da tarin baƙin ciki wanda kan rikide zuwa larurorin sambatu zuwa hawan jini. Kazalika mai taimakawa kwamishinar harkokin walwalar mata a Nejan ta ce faɗuwa ta zo daidai da zama, duba da cewa da zarar maza a Nejan sun ɗauki shawarar gwamnatin, za a rage dubban zawarawa da kuma shirga-shirgan 'yan matan da ba su da manema a jihar. Yanzu haka dai gwamnatin Neja ta ce a likitance ma ta gano, likitoci sun tabbatar auren mace ga mai sukuni fiye da ɗaya kan sa magidanci ya rayu daram daƙau, koma bayan namijin da zai makale wa mace ɗaya, ƙarshe a shekarunsa 55 zuwa 60 ya riƙa yin kamanceceniya da ɗan shekaru 90 a duniya. Gwamnatin na mai cewa yawancin mata a rayuwa yau kan kunsa wa mazaje damuwa bisa togon su kaɗai ne a gida jallin jal, da aka dai irin damun da ta yi haka namiji zai karɓa ya kurɓa da haƙuri. A ƙarshe yawancin magidanta mazaje a Nejan sun yi amanna da hanzarin gwamnatin, domin ko ba komai mazaje masu mata ɗaiɗai kan iya rifatar tsarin a wani ɓangare na samawa kansu natsuwa, tsayawa kan matansu na sunna a maimakon masu mace ɗaya a gida a waje kuma daduro kwana-kwana. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To an gaida ɗan Hausa, sai kuma a ɗaura ɗamara. Kafin kuma makarkare shirin namu Taska, yanzu haka dai jami'an ƙungiyar Wofan ƙarƙashin jagorancin Hajiya Dr. Salamatu Garba an ce dai sun ziyarci manoman ƙungiyoyin Wofan da suka fara shirin tunkarar noma na uku a shekara, inda suka bayyana irin alkhairan da suke samu sakamakon dabarun noma sau uku da suka koya daga Wofan. Da Yabo Umar Mai Rano shi ya haɗa mana wannan rahoto.
Malama Zuwaira Maimako ita ce shugabar ƙungiyoyin Wofan ta garin Baraza, ta faɗi irin ribar da suka samu sakamakon noma sau uku a shekara da suka koya a Wofan.
Gaskiya dalilin zuwan mama ba ƙaramin alheri muke samu. Kusan kaman duk nomanmu yanzu da muke da ba mu san ma ana amfani da NPK a farko ba. Kusan kawai yuriya muke ɗauka mu sa tun farkon nomanmu har mu je mu gama da shi muke, saboda shi ya fi arha. Saboda tsadansa ba mama zuwa ta inda yake. Amma dalilin zuwan mama muna amfani da test application ɗinmu, mukan iya farawa da shi NPK ɗin. Farkon application kuma sai mu yi amfani da yuriya. Kuma gaskiya gona yana haɓaka, muna samun alheri dalilin wannan.
Daga nan ne Auwalu Yunusa Ningi ya ce abin da ya fi bashi sha'awa bai tsaya iyaka ilimi da tallafin noma da Wofan ta basu ba, domin shinkafar su ce bata yi tsatsa ba a kewayen gonakinsu.
Wallahi mun ga bambanci, duk irin da hukumar Wofan ta bayar muka yi amfani da shi bai yi tsatsa ba. Duk tsofin irin da muka yi amfani da shi kuma an yi yayi tsatsa kuma an shiga hasara a shi. Amma na hukumar Wofan kalau yake, hasali ma yanzu haka manoma suna ta neman irin saboda yadda irin ya fita. Sannan akwai ilimi na wai kowanne manomi ya tsara kalanda. To wannan ka'idojin da muka bi shi yana sauƙaƙa yadda za ka yi noman har ƙarshe, ya sanar da kai me kake yi, wanne hali kake ciki.
Shi kuwa Umar Mamman Alƙaleri ya ce tun da yake noma bai taɓa samun riba irin ta bana ba, sakamakon dabarun noman zamani na shuka sau uku da ya samu a wurin shugabar ta Wofan, Dr. Hajiya Salamatu Garba.
Tun da nake noma a na zo duniya ban taɓa samun riba na kamar na wannan karo ba, wanda tallafin da ita Wofan ta bani, wanda kuma iri ban taɓa ganin irin tun da na zo mani ban taɓa ganin irin wannan irin ba, kasuwa man gashi ko shaguna ban taɓa ganin sa. Na samu amfanin da ban taɓa samu ba tun da nake.
Dukkaninsu sun miƙa godiyarsu ga shugabar ta Wofan, Hajiya Dr. Salamatu Garba, tare da addu'ar Allah ya biya duk bukatunta na alkhairi. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida malam. A nan kuma filin Taska na neman wata baiwar Allah da ta shigo ɗakin Taska domin neman kuɗin magani ₦2,600. Yanzu haka dai wani bawan Allah ya ji wannan koke nata, ya kuma aiko mata da ₦5,000 lakadan. Ya ce dai ta sanya iyayensa a du'a'i, idan har ta ji to sai ta zo ta karɓi wannan tallafi. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya sa a ɗauka a mizani. Duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Abubakar Balarabe, Rilwani Idris Malikar Garu su ne suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Husan Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na barku lafiya.